Emir na Gusau, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, wanda a kullum a kowane sati bai kuskure wannan mazauni mai albarka, wurin da ake zikirin Allah, ake ambaton ayoyin Allah, wanda wannan ba abun ban mamaki ba ne ga irin gidansu, gidan Muhammadu Sambo ɗan Ashafa, gidan waliyan Allah. Dama ya kamata a gansu sahun gaba duk inda za a yi aikin Allah. Haka kuma mai girma kwamishina da sauran sarakuna da shugabanni da alarammomi, musamman ma'aikatan lamuran addini wanda suka jajirce wajen wannan aikin alkhairi ba dare ba rana babu gajiya, da kuma gwamnatin jiha da take ƙoƙari akan wannan aiki. Duk dai mai hannu ko da saurare ne a cikin wannan aiki, ina ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wanda ya ga dama ya halicce mu. Ita halittar ɗan adam ba dole ba ne ga Allah ya halicci ɗan adam, ba dole ba ne. Halittar ma gaba ɗai ba dole ba ne Allah ya yi ta, mashi'a ce, ganin dama ce ta Allah. To abin da muke yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, Allah ya so cikin yaddarsa da ikonsa ya halicce mu, to kuma sai ya muna babbar daraja ya halicce mu mutane. Domin wata halitta Allah ya yi ta dabba ko itace ko ƙwari ko duwatsu da abin da ya kama da haka. Amma mu sai Allah halicce mu mutane, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad karramna bani adama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير.
Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Isra'i, wannan aya mai girma, Allah yana cewa wala qad karramna bani adama, haƙiƙa mun ta girmama ɗan adam. Duk da mafi yawa tare da girmamawa ga masu tafsiri, zaka ji ana cewa Allah ya ce haƙiƙa mun girmama ɗan adam, amma dai ma'ana ta aya mun ta girmama ɗan adam. Larabci yana da dokoki, yana da malaman shi da shugabannin shi. Al-Imam Ibn Jindi yake cewa fatikrarul aini yadullu ala tikraril hadath. Idan kaga a tense, past tense, kaga fi'ili madi a larabci mai harafi uku, harafin shi na tsakiya da ake ce ma ainul kalma an mashi shadda, yana nuna Allah ya tayin abun ko an tayin abun, ko da aikin ba daga wurin Allah ba ne ko aikin ɗan adam ne. In kaga harafin tsakiya karrama, to an ta girmamawa. Tabbas Allah ya girmama ɗan adam, domin ko abin da ka rubuta cikin ciki zaka aikata a duniya, zaka je makaranta, zaka je Kano, Sokoto, zaka je aikin hajji, zaka zo masallacin Idi, zaka shiga jirgi, zaka shiga mota.
Allahu Akbar.
To waɗannan ababen ba zai yi a kai masu cikin cikin mahaifiya ka aikata su ba. Ashe fito da kai duniya, kamar da mai risala ya bayani, an fito da kai zuwa ga wani tausayi da rahma na Allah da kuma girmamawa Allah. Ka yi walwala, za ka hau mota jeep, ba za ka yi ma ita cikin ciki ba. Za ka yi sarauta, ba za ka zama gwamna, ba za a ma gidan gwamnati cikin cikin mahaifiya ba, dukkanin duniya za a yi. To bayan kuma baiwa ta musulunci da kasancewa mu an yi annabawa 124,000, an yi manzanni 313, a Alƙur'ani an faɗi 25, akwai ulul azmi guda biyar. Duka dai Allah ya sanya mu Zamanin fiyayyen annabawa, shugabanmu, shugabansu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وأكثرهم فاسقون.
A kuntum khayra ummatin. Allah ya muna wannan kirari, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ne fiyayyen al'umma da Allah ya a duniya. Mai Alburda yana cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da Allah ya kira manzanmu mafifici, mu ma sai aka kira mu mafifita daga cikin halittar Allah. To alhamdulillahi, a yau kamar yadda umarni ya zo, za mu yi magana akan zakka. Ita zakka rukuni na uku ne daga cikin rukunan addinin musulunci, wanda rashin ba da zakka da rashin kulawa da ita zai kori mutum daga addinin musulunci ya koma matsayin yayi ridda. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara katigori guda takwas a cikin Alƙur'ani waɗanda za a ba zakka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. A wannan aya mai girma Allah ya faɗi nau'o'a na mutanen da suka cancanta a ba su zakka, su ne kashi takwas. Wannan kashi takwas ɗin, a sai na Umarul Khattabi da musulunci ya yi ƙarfi, kafuran Madina suka fara rashin kunya da rashin mutunci, sai ya soke katigori ɗaya, shine wal mu'allafati qulubuhum. A farkon musulunci bai da ƙarfi, hikima irin ta addini, sai Allah ya ce a riƙa lallasa kafurai, ana yi musu alkhairi domin su gano addinin nan na alkhairi ne. To sai ana yi musu. Musulunci ya yi ƙarfi, manzalar sallam ya riga mu gidan gaskiya, a sai na Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya riga mu gidan gaskiya, sai na Umar ya zo ga khalifanci, sai kafuran Madina idan lokacin fitar da zakka ya yi, su zo suna takama suna shan toka, a ba mu haƙƙinmu, ƙur'anin ku ya ce a ba mu, a ba mu, a ba mu. Sai na Umar ya kalle su ya ce to ai sadda aka ce a baku muna da rauni ne, yanzu ko ku zo a yi hito na hito, an ƙi bayarwa, ba a bayarwa. Musulmanmu na da buƙata, don haka su za mu ba, ba za mu ba ku ba.
Allahu Akbar.
To alhamdulillahi, a yau za mu tattauna akan sha'anin zakka in general da kuma zakka ta noma, wanda mun sani zakka tana da ɓangarora da dama. Akwai zakka ta noma, akwai zakka ta kuɗi, akwai zakka ta dabbobi, akwai zakka ta ma'adinai, akwai wata zakka wadda ita ma ya kamata wata rana a samu lokaci a tattauna kanta. Ga tunanina ana ɗan yawan sakaci kanta. Ita ce zakka ta abubuwan mu'amalar kasuwanci. Kana da gidan haya, kana fitar mashi da zakka. Kana da mashin ɗin kabo-kabo, in kuɗin shi sun kai zakka, kana fitar mashi da zakka. Kana da mota haya ko tasi ko agwagwa da buje, In kuɗin shi sun kai zakka, kana fitar masa da zakka? Akwai motocin haya ma har na gwamnati, mass transit, ana hitar masu da zakka? Saboda matsalar rashin fitar da zakka bala'i ne da talauci da alloba suke lulluɓe jama'a. To shi yasa kowane ɓangare ya kamata malamai da suke kusa ko cikin majalisa su taɓo ire-iren waɗannan abubuwan domin a gudu tare a tsira tare. Ababe na gwamnati dai ana yaɗawa, ban taɓa jin an ce za a fitar da motocin haya na mass transit ba. Su ma 'yan kasuwanmu masu motocin haya da kabu-kabu, ƙungiyoyinsu ban taɓa jin sun ce yau za a fitar da zakkar mashunan kabu-kabu ko zakkar gidajen haya. To ya kamata mu almajirai ne, manyan malamai na jiha da ke yawan magana su kula da irin wannan, domin rashin fitar da zakka bala'i da musiba yake aukarwa. A lokacin da musulunci na miƙa kafafun shi kuma ana aikata shi a aikace ko ina, wani bawan Allah ya samu hasarar dabbobin shi guda 700, sai ya zo kotu ya kawo ƙara yana neman gwamnati ta biya shi hasarar da ya yi. Ka san wannan lokaci abubuwan sun fi kyau. Yana neman gwamnati ta biya shi hasarar dabbobin shi, ya ta kiwo saman dutse, tsawa ta faɗo, dabbobin shi 700 sun mutu. To yana neman gwamnati ta biya shi wannan hasara. Saboda haka alƙali ya ce mai to zauna. Alƙali ya yi shiru, ya yi shiru, ya yi shiru, yana ta tunani. Sai hadisin nan ya zo ma alƙali, ma halaka malun fi barrin wala bahrin illa bi man'iz zakati. Dukiya ba za ta taɓa halaka ba saman tudun ƙasa ne ko cikin ruwa sai in ba a fitar da zakka. Sai alƙali ya ce ku kira man mutumin nan mai complain akan dabbobin shi sun mutu, yana son gwamnati ta biya shi hasarar da ya yi. To shikenan da aka kira shi ya zo gaban alƙali, alƙali ya ce mashi, bawan Allah, ka ji tsoron Allah, da ni da kai za mu tsaya gaban Allah. Tsakaninka da Allah kana fitar da zakkar dukiyarka ta dabbobi da Allah ya baka? Domin manzo sallam ya ce dukiya ba ta halaka sai in ba a fitar mata da zakka. Da alƙali ya tambayi bawan Allah nan, ya yi shuru, ya sunkuyar da kai ƙasa, bai iya magana. Zuwa jim kaɗan sai ce ranka ɗaya a mai izini zan tafi. Alamar nadama ta bayyana ga fuskar shi, kuma an gano rashin fitar da zakka ne Allah ya mashi wannan hukuncin. To saboda haka akwai ɓangarora da dama, amma dai ɓangaren da aka nemi a yi magana, magana ce mai sauƙi takaitatta. Zakka ta ababen noma, dawa ne ko masara ko gero ko alkama, wake da sauransu, tunda mafi yawa ana nomansu ne da ruwan sama, to za a kasa 10 ne a ɗau kashi ɗaya a bayar. Idan kuma mutum shi ke ɗawainiyar jawo ruwa, ya ɗebo ya kawo, babu ruwa wurin gonaki ne, ba kuma ruwan sama ba ne, ba ruwan gulbi ba ne, to wannan zai ba da rabi, shi ne zakkar shi. Illa dai kuma kusan dukkan manomi ma za mu iya cewa ya san zakkan nan. Amma dai abin da muke so ga yanayin da muke ciki yanzu da halin da muke ciki, ko ma inda an ka fito, menene muhimmancin zakka ga al'umman musulmi? Menene fa'idodin zakka? Menene matsalolin da za su iya bayyana idan ba a ba da zakka ba? Menene hujjojin fitar da zakka daga Ƙur'ani da hadithi? To na ɗai waɗan talhisi na abin da ya sawwaƙa, wanda a zakka ana fitar da ita ga ababen da aka shuka da kuma irin su dabino da zaitun. Amma a mazhaban mu ta Malikiya ba a fitar da zakka ga fruits irin mangwaro, irin lemu, irin ayaba da sauransu. Amma a wasu mazhabobi su kankana, a wasu mazhabobi suna fitarwa, a wasu mazhabobi. Kuma ina ba da shawara ga wanda Allah ba dukiya, In dai kana da abun da ya kai naira 50,000 kuma ya shekara cikin akawun ɗinka, fitan mai da zakka ka zauna lahiya. Domin canjin kuɗi yana hawa yana sauka. Da ka samu matsala kana jiran sai ka yi kiyasin zakkarka da dala Amerika, ka tai lahira Allah ya baka kashi, ba mai iya shigan ma ba mai iya kare ka. To shawara ta, idan kana da kuɗin da suka kai naira 50,000 suka shekara a banki, ka fitan masu da zakka. Zakkan ma in ka ƙirga wai ma ƙwara nawa ce. In ma baka fitar da zakkan ba, wani zai zo neman taimako ka ɗauka ka ce gashi ka bashi 10,000 ko 20,000. Ya za a yi 50,000 ka fitar da 5,000 wurin zakkarsu? To saboda haka kada mutum ya tsaya sauraron ƙirga adadin zakka na zamani. Bakin ɗan wayanmu a lokacin da ina Islamic University Niger, ana canza saifa naira 31, naira 32, 33. In ta kai 35, ɗabi'ar ɗalibi kawan mu ɗan 'yan zanga-zanga. To yanzu ana canza ta naira 1,750. To kaga in ka tsaya kana jiran sai kuɗinka sun yi yawa irin haka, kana iya samun matsala tsakaninka da Ubangiji. Kuma in ka je lahira ba maganar beli, ba maganar gulma, ba tsegumi. Lallai ka yi daidai ka ga daidai, ba ka yi daidai ba ka samu matsala. A ababen da ke fitowa cikin gonaki wanda ba shuka su aka yi ba, ba a nufi shuka su ba, irin su ciyawa da sauransu, ba su da zakka. Sai dai zamani yanzu da ya ci gaba, mutum na iya shuka ciyawa don kasuwanci. To in ka shuka ciyawa don kasuwanci, to sai ka haitar mata da zakka. Amma kawai ta fito ne, in ka ga dama ka nome ta ka zubar, dabbobinka da na jama'a su shigo su ci, wannan ba ta da zakka. Amma da zarar ka juyar da ita ta koma a matsayin abun neman kuɗi, to dole sai ka fitar mata da zakka. Ita zakka, Allah subhanahu ta'ala a wani wuri da yake muna bayani, wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushat.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allahu akbar. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. A wannan aya muna so mu ɗauki mahallin shahidi. Mafi yawan zakka ana yi shekara-shekara, amma abin da ake nomawa saboda an samu ci gaba na noma, dama Ƙur'ani salihun li kulli zamanin wa makanin, wa atu haqqahu yawma hasadi. Idan za ka iya girba amfanin noma so uku ga shekara, sai ka fitar da zakkan nan so uku. Akwai mutanen da ke shuka, misali masu noman shinkafa irin mafara, tun farkon damina su ɗebe ta ɗibar damina so ɗaya ko so biyu. Idan ma sun ɗiba so ɗaya, za su ci gaba da ban ruwa kuma su sake ɗiba. To yana da kyau wannan saƙo ya kai ga dukkan 'yan uwanmu. Idan ka ɗibi amfanin gona na farko, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ka fitar da zakka. Idan kuma aka sake wato renon wannan amfanin gonan, ka sake ɗiba ta biyu, shi ma ka fitar da zakka. Ka sake ɗiba ta uku, shi ma ka fitar da zakka. Don haka zakkan noma Ba ta da alaƙa cewa sai shekara-shekara, sai fa in noman da an dogara ga ruwan sama ne zalla, kuma abun ba zai iya a amfana da shi so biyu ga shekara ba. Wala tusrifu, a nan wurin malamai suka yi bayani cewa idan mutum ya cimma amfanin noma kafin ya girbe, ɗan abun da za ka ɗiba ka ci, ka ɗan ɗebo tumu, ka ɗan ɗebo iri, ka ɗan ɗebo idan ma ba abinci gidanka, ka ɗan ɗebo dawa ko gero a ɗan bubbuga ana maka abinci, wannan Allah ya yahe ma ba sai ka fitar da zakkar shi ba. To amma wala tusrifu, kar ka ce za ka yi ma Allah wa yau. Bari tun da ban girbe ba, Allah ba zai tambaye ni zakka ba sai ran da na girbe. Bari in ɗiba da yawa. Saboda ranar zakka, saboda ranar zakka ya zamanto ɗan kaɗan ne abin da zan bayar.
Allahu Akbar.
To an yi israfi, mutum Allah zai yi hushi da shi, inna Allah la yuhibbul musrifin. To saboda haka babu wata matsala akan ire-iren waɗannan ababe, a ɗebo tumu, ka ɗan ɗebo abin da bai yi da kai dame ba, an fara cimma gero ko an fara cimma dawa, ko ka ɗan ɗebo ɗan rabin buhu na masara. Saboda magana ta gaskiya, abin da kan noma a gonarka, to in an tashi magana zakka ba a ma kiyasin ɗan abin da zaka kawo gidanka a ci. To Allah ra'ufun rahim, mai tausayi ne. To Allah ba zai takura ka ba saboda rahama shi, cewa wai ba za ka ɗan ɗibi wani abu ba ka ci wai dole sai ranar da ka haɗa ka hidda zakka gaba ɗaya. Amma Allah da yake ya san halin mu na ɗan adam, sai Allah ya ja mana kunne. Wala tusrifu, kar ka zo ka wuce gona da iri ka ɗiba da yawa wai kai kai ma mahalicinka wa yau. To wannan haramun ne, wanda kuma yayi haka Allah bai son shi, ya shiga cikin fushi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala har wa yau a maganar zakka yana maganar ya amma duk abin da za ka yi amfanin da zai dawo maka wannan kai ka kai mawa. Sallan ma in baka yi ba tsoron haka ka sha kashi wurin Allah. Azumi in baka yi ba tsoro kake ji. To amma sadakar da ba a farlanta maka ita ba ka ɗauko kai, ko wanda aka farlanta maka ka ɗauko kai, to abu ne wanda wani ɗan adam musulmi zai amfana. To irin wannan Allah subhanahu wata'ala ya fi kallon mutum da kallon wannan aiki da idon rahama. Akwai marayu, akwai talakawa, akwai wanda ake biya bashi, dukkansu suna sauraron mawadata su taimaka masu da abin da za su walwale matsalolinsu, musamman yanzu irin yanayin da muke ciki. Wannan yanayi ne wanda lallai duk ladan da Allah zai baka ta in ka yi zakka a da, to yanzu kan sai Allah ya lulluka ma. Don buƙatuwar al'umma ga zakkan nan yanzu, ina ganin ko ma'aikatan gwamnati suna buƙatar zakka ƙwarai da gaske. To kuma tunda har Allah ya kawo na kurkuto wannan magana, lallai wannan sabuwar gwamnati ta ɗauko ayyuka masu kyau. Muna addu'a Allah ya mata jagoranci.
Amin malam.
Ga gyaran babban birnin jiha ana yi, ga sauran local government don an ci su fitar da manyan ayyuka uku uku a yi masu, da kuma an fara biyan NECO da waye da sauransu.
Allahu Akbar.
Alkhairai ne na wannan gwamnati ga sunan muna gani. Allah ya jagoranci, Allah ya saka da alkhairi, amma don Allah a gaggauta gyara albashi. Wata zakka ce da ma'aikata ke saurare daga gwamnati. Mun sani wannan gwamnati ta isko wannan lalura da lalurori da dama, kuma tana ta walwale lalurorin nan. To da Allah ga wata zakka da ma'aikata suke saurare, ma'aikacin jihar Zamfara bai karɓar rabin albashi ne in ka te Sokoto ko ka te Kaduna ko ka te Kano ko abin da ya kama da haka. Ma'aikata sun zama marayu. Duk wanda ya dogara ga albashi jihar Zamfara bai da riga wadda zai sa mai kyau. Ba laihin wannan gwamnati ba ne, amma tun da ta yi gado kuma mun ga tana da ƙuduri mai kyau, Allah ya ƙarfafe ta ta kawo wannan kyakkyawan canji. In su ranar zaɓe su yi kwancin su su gani wa zai karɓi mulkin. Ƙwarai da gaske. Muna labari NLC ma sun kai tsarin sabon albashi, amma mai girma gwamnan nashi tsarin ya yi na 'yan kwadago. Ya ce to yaya?
Allahu Akbar.
Shi in bi naku ko in bi nasu? Suka ce ya sanar sai a dai bi naka. To wallahi tallahi kam Allah Ubangiji ya ji kan Alhaji Lawan Dare, ya iya haihuwa, ya iya haihuwa. Saboda haka muna fata wannan canji ya zo da gaggawa. Da ka gyara albashi ba sai ka yi ta kamfe ba, ka ba mu zakka mu ma'aikata. Na to zakka wani abu ne wanda mai girma, mai kawo zaman lafiya cikin al'umma. Jama'a, duk sanda mai kuɗi zai hito, talaka ya kwana da yunwa, mai kuɗin nan wajen ya kai ina wani bala'i zai duro ma wancan mai kuɗin. Kama dawo ga hadisi, manzo da sallam yana cewa ma amana bi man bata shaba'ana, ba fa sha'abana ba.
Ah, yawa.
Ma amana bi man bata shaba'ana wa jaruhu ja'i'un ila janbihi wa huwa ya'lamu bihi. Manzo Allah sallam ya ce wa wannan mutum bai yi imani da ni ba. Kamar an ce wani mutum ne, sai ce duk mutumin da ya ci ya ƙoshi ya kwana lafiya lau, makwabcin shi ya kwana da yunwa, kuma ya san makwabcin shi bai da abin da zai ci, wannan mutum bai da imani, bai yi imani da ni ba. Saboda haka jama'a, in kana da halin shinkafa, a ɗan riƙa sayan ɗan garin rogo ana aika ma makwabta. Saboda yanzu da zarar kana ɗan haske, to kullum sai an zo ana neman, wallahi gidana ba a karya ba, wallahi ba a ci abincin rana ba, wallahi ba a ci abincin dare ba. To shi yasa muke son gyaran albashi. Albashi ba naka ba ne kai ɗai da iyalanka, zaka taimaka ma 'yan uwa, akwai iyaye, akwai yanne, akwai ƙanne, akwai tsaffi da abun da ya kama da haka. Allah ya mana jagora, Allah shige mana gaba, Allah ƙaro ɗaukaka ga wannan jiha mai albarka, jihar da a duniya an santa wurin magana kan addinin musulunci da tabbatar da shi. To yanzu kan gashi ana ƙara tabbatarwa.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
To masha Allah.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allahu Akbar. Insha Allah za mu cimma waɗannan ayoyi idan lokaci ya bamu wurin waɗanda ya kamata a ba zakka, inda manzo sallam yake fifita ka ba matarka, ka ba ɗanka, ka ba hadiminka, sannan sauran al'umma, kuma duk abin da ka ba su yana matsayin sadaka. Wato a Alƙur'ani mai girma Allah ya yi maganar zakka ayoyi daban-daban, ayoyi 30. Kuma waɗannan ayoyi guda 30, aya 27 Allah yana haɗa zakka da kuma sallah. Domin sai na tsaya na kalli abun. Shi mai bayani yana cewa domin a girmama zakka kamar yadda za a girmama sallah. Ni ko fahimta da ta zo mani, yadda sallah ta zama as-salatu imadud dini waz-zakatu imadul hayati. Sai wannan fahimta ta zo min, yadda sallah ta zama ginshiƙin addini, in ba sallah addini ya rushe. To lallai ita kuma zakka ta zama ginshiƙin rayuwar al'umma. Duk al'ummar da babu taimakekeniya, don in mun ce zakka har sadaka fa wadda ba zakka ba tana shigowa. Kuma magana ta gaskiya akwai gyara. Duk mutumin da ya saba rayuwa ko Nijar yaka zuwa, to zai gano Najeriya fa an tsere mana. Balle Allah subhanahu wataala ya taimake ka ka tsallaka, kamar ni na je Asia, na je Malaysia, na shekara 7. Ina da wata ɗaliba tana karatu gare ni da na Alƙur'ani da ita da 'ya'yanta. Duk sati Alhamis da Litinin za ta kawo man take away na abinci aƙalla guda 50 ko 70 ko 100. Kowane ya fi ƙarfin ₦1,000, ta ce ustaz ga yana a raba ma mabukata. Guda 50 ko guda 70 ko guda 100. Kaga 50,000 ko 70,000 ko 100,000. Duk Litinin da kuma duk Alhamis.
Yanzu nan ga manyan malamai zaune, ga liman can zaune. Don Allah liman, cikin almajiranka masu kuɗi ko 'yan siyasa, akwai wanda duk sati yana kawo ma 50,000 ka saye ka raba wa jama'a? Wannan matar ba ta ma cikin lissafin masu kuɗin Malaysia. Kai ko cikin ɗalibai na ba ta cikin lissafin masu kuɗi. Magana ta gaskiya wa, dukiyar da Allah ya ba ku ba fa taku ba ce. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlafina fihi. Riƙo dai Allah ya baku dan ku ba bayan shi. Kuma in kun riƙe bai hana a tai a isko Allah. Don wa'inda Allah bai ba ba, ba bai son su ba ne. A wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizqi. To Allah ne ya ga dama ya fifita ku, ya ba ku shugabanci, ya ba ku mulki, ya ba ku kuɗi, ya ba wasu talakawa don ya ga ya za a yi. To saboda haka magana ta gaskiya akwai buƙatar a riƙa taimako na abinci ɗanye da taimako na abinci da faffe domin a samu sauƙin rayuwa. A Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya faɗi zakka so 30, wuri 27 duka Allah yana haɗa maganar zakka da maganar sallah, kamar suratul bayyina da Allah ke cewa wa ma umiru illa liya'budullaha.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
To alhamdulillahi, ita zakka idan aka samu attajiri a unguwa mai taimakon jama'a, to lallai bukatu ne sun biya. Ina tuna a can Malaysia nan da nake kamar wani mai kuɗi. Wannan abincin da nake rabawa akwai Indiyawa da muke haya a wuri guda, kafirai ne duk ina ba su. Mamaki bai kama su ba sai ga Ramadana na dinga raba musu wannan abinci, suka ce, "Ah, this is for people who are fasting Ramadan." Na ce, "No, Islam is for everyone." Suka yi mamaki. Doron nan sai yaro na ya hito ya bace. Matata ba ta lura ba, kawai ya zo ya na ya hito ba sai inda ya ba. To da ta fito Indiya wannan ga su da jin kai, sai suka fahimci tana cikin wani yanayi. Sai suka ce, "Madam, are you looking for the boy?" Ta ce, "Yes." Ta ce, "Just go back, we are bringing him." To kai da ruwa aka yi musu suna kallon kullum ana zuwa gara ana raba musulmai su ake ta batun su. Wallahi suka ce koma waki. Sun ka tai kuma musulmi ba ni nan. Sun ka nemo shi muna level 7, sun ka zo sun haƙon ƙasa sun ka ce gashi. To saboda haka in ga alkhairi wannan ma bala'o'in ma wasu sace-sace, wasu shaye-shaye, wasu fasikance-fasikance, talauci duk yana haifar da waɗannan ababen. Amma idan aka samu kyakkyawan taimako, magana ta gaskiya, idan za a fitar da zakka ta gaskiya ba a samun talaka. Idan za a fitar da zakka ta gaskiya ba a samun talaka. Zamanin sana Umarul Khattabi ya tura Ma'azum Jabalin ya je ya karɓo zakka. Ma'azum Jabalin Yaman da ya je karɓar zakka, bayan ya karɓa ya rarraba, sai wani abu ya saura na zakat sai ya kawo ma Amirul Muminin Umar Khattabi. Umar Khattabi ya ce, "A'a Ma'azu, ni ban tura ka karɓo kuɗin mutane ba, kuma ban ce ka ce ka karɓo jizya ba. Zakka ce tu'khazu min agniyaihim wa tusrafu wa tunfaqu ila fuqara'ihim. Ka karɓi zakka ga masu kuɗin su ka ba talakawansu." Yace, "Amirul Mu'minina, abun da ka ga na kawo ma, wallahi ban samu wanda zai karɓe shi ba, sun wadatu, wanda za a raba an raba." Yace to shikenan. Da shekara ta zagayo arziki ya ƙara sauka, in ana zakka arziki na sauka. Abun da ya karɓa na zakkat da ƙai ya samu ya rabar da rai. Ya kama Amirul Muminina. Amirul Muminina ya ce, "Mu'azu, kada Allah tambaye mu ha, ban ce ka kwaso dukiyar mutane ba, karɓi zakka ga masu kuɗi ka ba talakawa." Ya ce, "Wallahi Amirul Muminina, bakin waɗanda na samu na ba su kenan, na yi nema na yi nema, wa zai ansa, ban samu ba." Ayya ko yanzu in nan dai zakkan nan ba ta karewa hannun mutum guda. Ba wadatar zuci, babu wadatar zuci. Shi yasa akwai buƙatar hasafin Qur'ani a riƙa Allah gyara mana halayenmu. Wallahi tallahi ɗan Najeriya ya zama abun da ya zama. Amma kakka biye mata waga ka je ka halaka, ka nutsu mana, ka samu zuciyarka wadata. Kuma abin da zai baka mamaki, mutanenmu in sun ka inda aka gaskiya, wallahi har waɗanda ba musulmai ba, wai sai haka kuma wai gaskiyar za su yi. Yanzu misali a Malaysia har yau An zo ana ta sa ATM, ana ta sa ATM, bai ba da kuɗi, ya lalace. Wancan layin ke ba da kuɗi. Kamar mutum 20 zuwa 30 sun sa, bai ba su kuɗi, wannan 20,000, 50, 100, 30, 10, 5. Sai suka dawo suka bi wannan layin. Ai malam, sai ATM ya farka bacci. Yayyo aman duk kuɗin da aka yi withdraw gaba ɗai. Wallahi azimi babu wanda ya motsa ya taɓa ringgit naira guda, babu wanda ya motsa. Ba wanda ya motsa. Ga ATM na aman kuɗi. Ba Allah Najeriya ne alarma.
Allahu Akbar.
Ita baka san za a ba ta da kira ago. Akwai mutum ɗaya da ringgit ɗin ya hau sama takalmin shi, sai ya motsa ya ture shi. Wallahi 'yan sanda na fitowa, shi aka kama an ka shiga da shi. An ka ce wacce ka motsa? Sai ce to ya hau kafata. Suka ce ka bar su saman kafarka, idan layi ya matsa sanda za ka matsa sai ya faɗi. Idan layi ya matsa sanda za ka matsa ya faɗi, amma ba ka da ikon ka motsa. Malam, ƙasa ce wanda in ka kashe maciji sai ka kai gidan yari. Ka kashe maciji. Muna lab ɗin 'yan sciences, maciji ya shigo, sai dai ga lamba na an rubuta, duk dabbar da ta zo ka buga waya a zo a raba ka da ita. Da ka kashe maciji sai ka gidan yari. To zo wannan mataki da aka ɗauka, insha Allah, na ceto rayuwar al'umma da kuma mutuncin al'umma da dukiyar al'umma, Allah ya ba da nasara a kai.
Amin malam.
Ƙwarai da gaske mun ga kyakkyawan mataki. To idan ana fitar da zakka, da baƙin ciki da ƙeta da hassada duk za su kauce. Kuma menene ma ka sa wani bi hatta da 'yan siyasa suna wahala. Ka ci gwamnati, ka tai Abuja, ka rabe, ka kwashe matanka da ɗiyanka. Wai sai zaɓe ya zo sannan ka zo ka mai da mutane kaji ko tantabaru kana yayyauha musu. Shi yasa ka yayyauha a ansha kuɗin a ƙi zaɓen ka. Amma ka zo ka rayu cikin mutanen da sun ka zaɓe ka. Da Zamfara hoko ce wa ya za ka je Abuja? Da local government ɗinka hoko ce ya za ka je wani wuri? To ya mutanen da sun ka zaɓe ka kuma sai ka ce wai shuka ni in hika tsawo. Sannu karan dawa. Saboda Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani daga cikin muhimmancin zakka tsalkakar da dukiya, don in dukiya na da ƙazanta to mutum yana cikin musiba. Idan kuma mutum yana ba da dukiyar nan fi sabilillahi ta huskar zakka ne ko ta huskar sadaka, matsalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah karincin shi yana da yawa. Idan kai alkhairi Allah zai baka lada 10 ko 70 ko 700 ko babu iyaka. A nan da nake cewa ɗan adam da in bai yi hattara ba ya bani a saƙo guda zunubi guda, saƙo guda zunubi guda, aikin alkhairi guda lada 10 ita ce minimum wage, lada 10. Allah na iya baka 70, Allah na iya baka 700, Allah na iya baka babu iyaka. Kuma lahira in an je sai an auna da lada da zunubi wanne ya rinjaya sannan ka je gidan da ya rinjaya. Yanzu ko da lada 10 10 wace lalacewa ce za ta sa zunubi guda guda ya zo ya wuce lada 10 10 sannan mutum ya shiga wuta. Babu wanda bai da zunubi banda annabawa da Allah ya su ma'asumai. Fa amma man thaqulat mawazinuhu
فهو في عيشة راضية
wa amma man khaffat mawazinuhu
فأمه هاوية.
To maganar gaskiya babu wanda an kace za a je lahira ma'auni ne lada ce zalla. A akwai dai wanda Allah zai ma arziki su wuce bi gairi hisabi, Allah sa mu cikin su. Amma kowa yana da zunubi, kowa yana da lada. To awa fa za a yi A zo zunubin nan guda guda, bacci kake ko cin haƙƙin al'umma, ya zo ya rinjayi lada goma goma, ko ya rinjayi lada 70 70, ko ya rinjayi lada 100 100. Abun lalacewa ta yi yawa. Allah ƙara mana ƙarfin imani.
Amin malam.
To saboda haka idan ana bayarwa don Allah, Allah subhanahu ta'ala account ɗin shi bai ƙarewa, kuma shi ne mai rabon kowane allocation na duk duniya, bai jiran Abuja ko wani wuri, abun nashi ne. Allah subhanahu ta'ala yana ƙara yin magana, duk wanda bai ma mako, ka san akwai ruwa, akwai mako. To shi mai mako ai ya mai ruwa matsala ko? Eh, shi kan shi bai ci bai wadata kuma ga abun. To Ubangiji Allah ya sauƙi. Sannan ba da zakka yana sa mutum ya yi koyi ga yin aikin alkhairi, mutum ya koyi ga aikin alkhairi da nuna godiya ga ni'imar Allah subhanahu ta'ala da maganin ciwon zukata. Ba za ka samu maƙiya ba, kuma dukiyar taka za ta ƙara albarka duk abin da ka bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Duk abin da ka bayar Allah zai maye, Allah zai linka maka. Allah shine wanda yake mafificin masu azurtawa. A rashin ba da zakka, Allah subhanahu ta'ala ya yi wa'adin narko na musiba da azaba da bala'i. Kaɗan daga cikin ayoyin, ga ayar da Allah ke cewa wallazina yaknizuna dhahaba.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Mutanen da ba su ciyar da dukiyar da Allah ya ba su, ba su ba da ita ga hanyar Allah. Yaknizuna dhahaba, sun taskace, sun aje, sun ɓoye a account ko a cikin gida ko a rizabuwa, don wuraren aje yanzu yawa gare su. Yawwa, saboda akwai EFCC. Ba su ba da dukiyar nan don Allah, to Allah ya ce a yi masu bushara da azaba mai raɗaɗi. Idan mutum bai fitar da zakka, ranar tashin alkiyama in kuɗi ne, Allah zai sa a mai da kuɗin nan kamar sissa ko sulalla ko kuma faranti, sai a yi mutum rafke ke ƙatoto, ila ya kai girman masallacin idi, sai a dinga ɗaɗara mashi, ana ɗaɗara mashi, ana ɗaɗara mashi. Idan sun huce, Allah ce a mai da su cikin wutar jahannama, a ƙara ƙona su su ƙara zahi, a dawo a dinga ɗaɗara mashi, ana ɗaɗara mashi, ana manna mashi, ana liƙa mashi. Sai aka ce to ya Rasulullahi, in raƙumma ne fa? Ya ce su ma za a faɗaɗa shi yawan raƙumman, a sa raƙumman nan su dinga disco saman jiki ne, suna sukuwa saman jiki ne, suna rawun haka za su kama yi mai, ana ta ana hisabi. To da shi ko ya gane ina za ko bai gane ba. Idan shanu ne, idan awaki ne, haka za a yi. Jama'a, duk jin daɗin da ƙarshen shi azaba Allah ba jin daɗi ba ne. Jama'a, duk wahalar da ƙarshen ta za a samu rahama Allah ba wahala ba ce. Saboda haka ya kamata mu faɗaku, mu makan mu wa'azi, mu kuma bi sha'anin Allah subhanahu wata'ala, musamman ga irin wannan zakka wanda wata dukiyar ma ba gadon ta kai ba, Allah ne ya ga dama ya baka. In ma gadon ne, Allah ya ga dama ya ba magabatanka. Idan mutum Allah ya mashi baiwa alkhairi, zakka, sadaka, kyauta, Taimako ana gudu kada ya riƙa cutarwa, kada ya riƙa yin gori, kada zan ya lalata kyakkyawan aikin shi. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu ta'ala cikin waɗannan ayoyi yana ba da misalin mutumin da zai hidda zakka, ya yi taimako, ya yi sadaka, amma zai iya goranta ma wa'inda ya yi mawa. Misalin wannan mutumin kamar fan dutse, ka san fa, na riga na fasara na ce dutse. Yawwa, babban dutse ga turɓaya saman shi, ita ce dukiyar, sai an kan malayo ruwan sama masu ƙarfi, sai gaba ɗaya ta wanke, dutsen na ya koma fako. To haka sakamakon mutumin da ka taimako yana ma waɗanda ya ka taimako gori. Amma a nan wurin magana ta gaskiya, wallahi ni can da hanna mace da magana a ce wai an yi riya don an yi sadaka. Ƙasashen da suka ci gaba, faleta na fasil mutanafisu, ana gaggawa aikin alkhairi ne, amma nan gaskiya akwai matsala. Akwai musamman a rikici na family. Akwai familin da ma sun hana yanzu a haɗa gudunmuwa, wa'inda ba su da hali da yawa ko kuma suna da abun ba su iya bayarwa da yawa. To yanzu Allah ya kawo masu iya bayarwa da yawa, sai aka rusa aka ce kawai yanzu taimaka ma mutum yadda ka ga dama. Musulunci kuma haɗin kai yake so. Yadullahi ma'al jama'a. Magana ta gaskiya, kakka damu mutane su ce kayi alheri kayi riya. Shi dai duk abun da wani zai waɗi game da kai cikin littafin shi Allah zai rubuta a yi mai hukunci, ba a rubutawa ga littafin ka. Kai abun da ka faɗi ko abun da ka aikata shi ne a littafin ka. Mutane dubu in sun gaya ma su ce ma mutumin banza, mai girman kai, makareci, mai riya, shi Allah bai ɗaukar gulma kuma ba a kai mai zuga. Da haka duk wanda ya magana kanka, in alkhairi ya faɗi a littafin shi za a rubuta, in sharri ya faɗi a littafin shi za a rubuta. To kakka samu kanka wata damuwa, Allah bai zalunci. Kai naka aiki shine za a rubuta ga littafin ka. To so da yawa in an samu a family mutum mai taimako, to ƙilan ka ba wani da yawa ga lokacin ka hi sarari, ka ba wani kaɗan ga lokacin ba ka da sarari, to shikenan ai ya hi son wani, ai ba don Allah yake ba, ai kaza kaza. Hita batunsu, ka ci gaba da yi abinda suke nema su haramta ma samun wannan ladan. Sannan magana ta gaskiya, duk familin da babu ƙungiya wadda ana haɗa gudunmuwa a taimaki 'yan uwa, wannan familin sunan shi matacce, sunan shi rosasshe. In dai za a yi taimako waje, to mi an wani ke taimako waje, gidanku ga talauci ya baibai 'yan uwanka. Saboda haka 'yan uwa, magana ta gaskiya, ga Allah ya kawo hanya mai sauƙi, wannan WhatsApp group da ake yi. Kana da ɗan uwa, ba maganar Lagos ko Abuja ba ko Niger ko Ingila yake da Saudiya, WhatsApp group ɗin nan an sa datan ₦100 ta isa ku yi magana. A haɗa group a riƙa taimakon juna, amma taimakon a mai da shi gwargwadon yadda Allah ya hore ma kowa. Kai mai miliyan guda kakkare na mai 1000, kai mai 1000 kakkare na abin da Allah ya baka. Jama'a mu taimaki juna, mu taimaki ƴan uwanmu, mu babbiye ma shaiɗan. In ma za ka ba mutum ya soke ka ya ɓace ka, wani da ga manzala sallam, ina taimakon ƴan uwana ba su kula ni, ina ziyarar su ba su ziyarata, gashi gashi. Manzala sallam ya ce in dai abin da ka faɗi haka ne, har abada Allah zai ɗora ka saman kansu. To saboda haka ƴan uwa, taimako na zumunci abu ne mai ƙarfi. Kalmar zumunci tana can wajen al'arshin Allah, tana Allahumma sil man wasalani wa qata man qata'ani.
Allah ka sadar da wanda ya sadar da ni, ka yanke wanda ya yanke ni. To dole sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Hausawa na cewa wai harshe da haƙori ana sabawa, amma kuma haka nan za a ci gaba da zama. To na haka duk irin nau'in dukiyar da ke ga mutum bai ba da zakka, bai sadaka, tabbas Allah subhanahu wata'ala zai sa a ƙona wannan dukiyar cikin wuta. Idan aka ƙona ta, a zo a dinga ɗaɗara ma mutum a jikinsa. Na'am. A
Na'am.
wannan mai bayani shi na Mu'azum Jabalin a zamanin al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a zamanin mulkin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu cewa ya wadatar da mutane ana yawo da zakka daga Baitul Mali babu mai so. Gata ana yawo da ita babu mai so. To idan adalci ya zauna, tabbas za a cimma irin wannan matsayi. A Yahya ibn Sa'id yake cewa Umar ibn Abdul Aziz ya tura shi ya zo nan yankin Afirka wajen Tunis ya karɓo zakka. Da ya karɓi zakkar, ya dinga bi lungu-lungu, kwararo-kwararo, yana neman masu son zakkar bai samu ba. Sai ce to ya sayar da zai. Sai ya je kasuwar bayi, ya yi amfani da kuɗin zakkar bayan da suke musulmai ya saye su, ya yanta su, ya miƙa wala'a su ga musulmai ya dawo. Babu mai so. Yana ta nema. Allah ya nuna mana Zamfara an cimma wannan matsayi.
Amin malam.
Ga zakka ana yawo da ita, kowa ya wadata. Allah ya nuna mana Najeriya haka, Afirka da ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Amma yanzu ko Tunis ɗin ma ana buƙatar zakka. Abubuwa duk sun canza. Allah Ubangiji. Toha. Na'am. A wata shekara a gari insha Allah. Na gode. Wata shekara da yunwa da fari da talauci da tsanani sun dami mutanen Madina. Akwai wata rijiya da aka ce ma Bi'ir Ruma, sai zama to wani Bayahudi an da rijiyar ya tsala kuɗi in zaka ɗibi ruwa ka cika bokitinka. To sai Manzo Sallam ya ce wa zai sai Bi'ir Ruma ba dan ya kasuwanci ba, ya zo yana ɗiban ruwa tare da al'umman musulmi, ranar lahira aljanna zan bashi abin da ya hi Bi'ir Ruma. Sai na Usman ibn Affan masu sayan aljanna da dukiyarsu ya yi gaugawa ya zo wajen Bayahudan nan. Aka yi ciniki, Bayahuda ya ƙi yadda. To hikima ta musulmi, sai sana Usman ya ce to in baka sayan min gaba ɗaya, sayan min da rabin rijiya. Ka taɓa ji a sai da rabin rijiya? Wayo za a yi mai? Sayan min da rabin rijiya. Sai ya ce to na sayan ma kawan misali, sai ya ce kaman miliyan 12. Sai na Usman jiki na gaggawa ya ɗauko bashi miliyan 12 ya ƙare shi sai da ɗan taɓa kuɗin. Sai ce to kai yanzu ya za mu yi? Kai bai hude sai ce to abin da za a yi, yau rijiya taka ce, a zo a sai ruwa hannunka, gobe kuma rijiya tauce, a zo a sai ruwa hannuna. Sai na Usman ya sa a yi shela rana kaza daga ranar rijiya za ta fara ma aiki, na ba kowa ya je ɗibi ruwa kyauta. Idan musulmai suka je sai su ɗibi ruwan da za a sha yau da ruwan da za a sha gobe na Bayahude. Gobe Bayahude ya zo ya kasa ya tsare ba mai zuwa sayan ruwa. Jibi haka, gata haka.
Allahu Akbar.
Ya ce Usman kamin wayo zo iya sai sauran rijiya. Sai ce to amma ƙasar ba miliyan 12 ko? In ba ka sai mika ta tani yanzu miliyan 8. Sahabbai sun yi kasuwanci, sun iya ciniki. Ka kalli Abdurrahman ibn Auf, hijirar gada ake ta yi mutum ya je Madina a bashi mata, a bashi gida, a bashi gona. Abdurrahman ibn Auf yana zuwa ya ga ansar mutanen da ana ta rubi, ya ce ya Rasulullahi wai ne ne? Ya ce kaji kaji cewa wallahi da guzuri na nazo. A dai haɗa ni da wanda zai kai ni kasuwa gobe. Ya je sai raƙumi da dabaibayen raƙumi. Da aka zo za a saye, ya ce wannan raƙumi da dabaibayi na saye shi 100,000. Idan za ka saye na sayan ma 100,000 banda dabaibayi, dabaibayi shine riba ta. To sai ga Abdurrahman ibn Auf, akwai wata riwaya ya yi Usman bin Affan kuɗi. Shine da muke da suna the richest sahabi, Abdurrahman ibn Auf. To saboda haka wata rana yaƙin Tabuka, sai na Umar al-Khattabi, dan ku gano ba maganar riya, yace duk abin da za a yi sai Abubakar ya tsere mani. Yau kan sai na kawo gudunmuwar da sai na shahi Abubakar. Wannan shine ake ce ma at-taghabutu, fatan alheri ga wanda za ka yi koyi da shi, ba wai kana mai hasada ba.
A wata ruwaya Umar bin Khattab ya raba dukiyarsa uku, a wata ya raba biyu. Ya zo ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce kai Umar, dukiyar nan ta yi yawa. Ya aka yi? Yace na kasa uku ko na raba biyu, na ban mu iyali rabi. Yace to yayi. Can sai na Abubakar Siddiq ya zo, rigib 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 ya zube. Manzo Allah sai ya ce Abubakar yaya? Sai ce gaba ɗaya dukiyata har ƙarƙashin ƙasa sai na sa a share, ko da wani abu ya faɗa gaba ɗaya na kwaso na kawo. Sai ce to su iyalin fa? Sai ce abqaitu lahumullaha wa rasulahu. Yace na ban masu Allah da manzan Allah. Ka zo ga maganar mutane musan Allah. Da yanzu wani ya yi ta, to zaka ji midiya an ɗau waya baro Allah da annabi cikin gida ne. To gashi Abubakar ne fa wanda ya fi kowa imani. Da haka ilimi hawa hawa ne, baka da hujjar jahilci. Hujjar ka da jahilci ka yi shiru ka kai magana. Abu kaitu lahumullah wa rasulahu, zaka je gidan sayyidina Abubakar ne ka ce ina Allah ina annabi, kuma gaban annabi yake sallallahu alaihi wasallam suka magana. To saboda haka a addinin musulunci addini ne wanda ya yi umarni da a yi alkhairi. Jama'a ana sayan aljanna fa. Kuma kaga ga wannan lokaci baka jin talakawa na complain cewa masu kuɗi sun kwashe aljanna. Amma zamanin manzo sallam saboda kyauta da alhairi da taimako da sahabbai kai, sahabbai sun kazo suna kawo ƙara, zahaba ahlud duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya rasulullahi, ya za mu yi mun bani masu kuɗi sun kwashe lada, takaman mu sallah suna sallah, takaman mu azumi suna azumi, amma suna sadaka suna taimako suna yaye bakin ciki da dukiyarsu. Manzo sallam da yadda yake hikima ba ta karewa. قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إن بكل تسبيحة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تحميدة صدقة حتى كي وفي بضع أحدكم صدقة. كي با استغفار da salati da zikiri wa ko saduwa kun kai da iyali, Allah zai ba ku ladan sadaka. Masu kuɗin ba su yi, su ba su son kama sun kai ta tasbihin, sun kana suka ce annabi muna tasbihin sun kama ce kai wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah na da iko ya fifita wanda ya ga dama, ku yi imani shikenan magana ta kare. Sai na Usman ibn Affan ya sai aljanna da kuɗi, za a je wannan yaƙi na Tabuka, ya kwaso dukiya ya kawo. Manzo sallam ya farin ciki da ya je sayo buhun zinari. Me yasa zinari ke riƙe ta wasu mutane yanzu a Zamfara? Me yasa wanda yake kusa ga zinari bai son a zauna lahiya? Yana ganin zinarin nan zai bashi cikin duniya ne. Zo ka ji yadda sahabbai suke yi da zinari. Sai na Usman bin Affan buhun zinari ya kawo, ga yunwa ga talauci ga kishirwa, za a je yaƙi. Ya zo irin abun da kamar tara kura gaban maza na sallar cikin ɗaki, ya fashe buhun zinari, ya sako zinari tararararararara. Maza na sallar ya farin ciki ya dinga taba zinari yana cewa ma darra Usman ma fa'ala ba. Wallahi daga yau duk abun da Usman ya yi ba zai cutar da shi ba sai ya shiga aljanna. To Allah na kusa ga zinari ku zo ku sai aljanna da zinarin nan, masu mukamai ku sai aljanna da mukamin ku da dukiyar ku, masu kuɗi ku sai aljanna da dukiyar ku. Ana cikin talauci, ana cikin yunwa, ga 'yan gudun hijira, har zakkan nan a ware ana kaiwa. Alhamdulillah muna da ma'aikatan zakka wanda suka shirya wannan zama, Allah saka musu da alkhairi. A gidan rediyo da gwamnati da ke kula da wannan, Allah saka musu da alkhairi. Kuma muna amfani da wannan dama mu jajanta ma 'yan uwanmu da aka kashe a Kaduna suna zaman soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ji kansu da rahma. Wanda suka yi wannan mummunan aiki, Allah tona musu asiri, Allah sa gwamnati ta kama su ta hukunta su. Idan ba ta yi ba, Allah ya hukunta su, wa huwa ahkamul hakimina. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.